Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin halin da ake ciki tsakanin Iran da kuma ƙasar ta Amurka. Za ku ji irin yadda bayan da ake ci gaba da musayan wuta da kuma irin yadda ƙasar ta Iran ɗin take ci gaba da kai munanan hare-hare kan sansanin sojojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya. A halin da ake ciki fa, Amurka ta rasa tudun dafawa, inda dai yanzu ta bayyana kan cewa ya zama mata dole ta saka wa ƙasar ta Iran takunkumi. Wataƙila hakan zai sa Iran ta ɗanɗana kuɗarta har ta buƙaci a koma teburin sulhu. Sannan kuma haka zalika dai za ku ji tuni irin martanin da wato Abbas Araghchi ya yi wa ƙasar ta shugaban ƙasar Amurka Donald Trump akan takunkumin da suka ce za su kakkaba musu. Za ku ji irin yadda ƙasar Iran ta bayyana akan cewa ko da kuwa an sanya mata takunkumai, babu gudu babu ja da baya, tana nan akan bakanta. Sannan kuma ɓangare guda za ku ji irin yadda shugaban ƙasar Iran ya dai bayyana kan cewa eh, kamata yanzu lokaci yayi, tunda duniya ta san wace ce Iran. Ko a yanzu aka ce za a yi sulhu da Amurka, to Iran fa kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Shi yasa dai muke so da ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotanni da muke ɗauke da su a daidai wannan lokaci har ƙarshe. To amma masu sauraro, kafin mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da muke tafe da su a daidai wannan lokaci, idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan ta tawo mai suna Gido 24 TV, muna dai da buƙatar da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Bayan dai irin munanan hare-hare da ƙasar ta Iran take ci gaba da kaiwa a yankin yammacin a yankin Gabas ta Tsakiya kan sansanin sojojin Amurka, halin da ke ciki fa ƙasar ta Iran ta ja kunnen ƙasar Saudiya da kuma sauran makwabta gami da Amurka, inda halin da ke ciki Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta gargaɗi ƙasashen Gulf kan taimakawa Amurka, kan cewa matuƙar idan ba su dakatar da taimakawa Amurka ba, to fa tabbas za su ɗanɗana kuɗarsu. Rundunar sojin Iran ta gargaɗi ƙasashen yankin Gulf a ranar Laraba kan taimakawa sojojin Amurka ta kowace hanya. Rundunar sojojin Iran ta gargaɗin ne tana mai cewa kan zai zama kamar shiga ayyukan sojin Amurka ne kai tsaye. Shugaban hafsoshin sojin Iran Ali Abdullahi ne ya bayyana hakan, inda ya yi wa ƙasashen barazana, kamar yadda jaridar Anadolu Agency suka kawo rahoton. Abdullahi ya ce, Muna son gargaɗin cewa duk wani taimako ko sauƙaƙawa da aka baiwa wa sojojin Amurka masu kai hari yana nufin shiga aikin sojin Amurka ne. Ya ce hakan na zuwa ne yayin da ake ci gaba da yaƙin da ya barke tsakanin Iran da Amurka tun a farkon shekara na 2026, wato tun a ranar 28 ga watan Fabrairu, bayan hararen Amurka da Isra'ila akan Iran. Iran ta mayar da martani ga hararen da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa, ciki har da kai harare kan sansanin sojojin Amurka da ke a yankin. Halin da ake ciki, Abdullahi ya ce da wuya a samu irin wannan adadi mai yawa na jiragen saman soja, musamman jiragen da ke ɗaukar mai, a sansanonin yaƙin ba tare da ƙasashen da ke karɓar su sun sani ba. Ƙasashen da ke makwabtaka da tekun Farisa, waɗanda suka bayyana cewa ba za su bari Amurka ta yi amfani da yankunansu wajen kai wa Iran hari ba, ya kamata su san cewa muna sane da halin da ake ciki. Sannan kuma duk wata ƙasa idan ta ci gaba da baiwa Amurka goyon baya tana amfani da ƙasashenta, to fa tabbas Iran ba za ta ɗaga ƙafa ba gurin ci gaba da kai hare-hare. Gargaɗin Iran ya zo ne yayin da ake shirin mayar da jirgin ruwan yaƙin Amurka USS George Washington zuwa Gabas ta Tsakiya domin maye gurbin USS Abraham Lincoln. Rahotanni sun ce an mayar da USS George Washington yankin ne bayan samun rahoton cewa yanayin rayuwar ma'aikatan USS Abraham Lincoln ya taɓarɓare, kamar yadda gidan jaridar Punch suka rawaito. Halin da ake ciki dai, ƙasar ta Daular Larabawa ta bayyana kan cewa za ta ci gaba ne da kai munanan hare-hare. Za ta ci gaba da kai munanan hare-hare har sai mama ta gani akan duk wasu ƙasashe da suka sake suka taimaka wa ƙasar ta Amurka. To sai dai kuma a halin da ake ciki fa, Trump ya ballo inda ya sanya wa ƙasar ta Iran matsin tattalin arziki, wanda yana ganin cewa tabbas hakan kamar zai iya haifar da ɗa mai ido a yaƙin da ake yi. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanar da wani sabon mataki na matsin tattalin arziki kan Iran, wanda ya bayyana a matsayin mafi tsauri da murƙushewa da ƙasarsa ta taɓa ɗauka. Trump ya ce matakin zai ƙara tsananta ware Iran daga harkokin tattalin arzikin duniya, yayin da ake ci gaba da samun tsaiko a tattaunawar kawo ƙarshen yaƙin da ke tsakanin ƙasashen biyu. Gidan jaridar Al Jazeera ta rawaito cewa Trump ya sanar da sabon matakin ne a wani saƙo da ya fitar a ranar Laraba 19 ga watan Agustan shekara ta 2026. Trump ya ce Iran ta kasa amfani da damar da aka bata domin cimma yarjejeniya, yana mai gargaɗin cewa Tehran za ta fuskanci wani matakin yaƙin tattalin arziki da ware ta da ba a taɓa gani ba a duniya. Ya kuma yi barazanar cewa duk wata ƙasa da za ta baiwa hukumomin kuɗi, kamfanoni, filayen jiragen sama ko kuma hukumomin Iran wata damar ci gaba da gudanar da harkokinsu za ta fuskanci mummunan sakamakon tattalin arziki daga Amurka. Trump ya ce, "Duk ƙasar da ta bari cibiyoyinta na kuɗi, kamfanoni, filayen jiragen sama ko hukumomin gwamnati suka baiwa Iran wata hanyar samun taimako, ita ma za ta fuskanci babbar matsalar tattalin arziki." Ya ce dole ne a dakatar da safarar mai ba bisa ƙa'ida ba, musayar kuɗi, tura kuɗi, kamfanonin musaya, rijistar jiragen ruwa da kuma kamfanonin bogi da ake zargi da taimakawa Iran wajen gudanar da harkokinta. Rahoton ya ce Amurka ta riga ta kakkaɓa takunkumai kan ɓangarorin man fetur, sufuri ta teku da kuma harkokin kuɗi na Iran domin rage kuɗin shiga da Tehran ke samu daga fitar da makamashi. Anadolu Agency ta wallafa cewa Amurka ta ɗauki matakan hana wasu kamfanoni, dillalai da jirage dakon mai da ake zargi da taimakawa Iran wajen sayar da man fetur a kasuwannin ƙetare. Inda shugaban ƙasar Amurka Donald Trump yana ganin cewa tabbas waɗannan matakai da za su ɗauka akan Iran, hakan zai sa Iran ta shiga taitayinta, kuma sannan hakan zai sa Iran ta gane cewa tabbas ta yi kuskuren ja da ƙasar ta Amurka. To sai dai kuma tuni fa ƙasar ta Iran ta yi martani a daidai lokacin da shugaban ƙasar Amurkan ya yi wannan martani, inda dai ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi a ranar Alhamis ya yi watsi da shirin shugaban Amurka Donald Trump na kakkaɓa wa Tehran wani sabon takunkumi kan tattalin arziki. Abbas Araghchi ya bayyana cewa hakan ci gaba ne da manufofin da suka gaza da za su jawo wa Washington ƙarin shan kayi. Araghchi ya bayyana hakan ne a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na X a ranar Alhamis 20 ga watan Agustan shekara ta 2026. Ministan ya ce abin da Trump ya kira Economic D-Day wani yunƙuri ne na karkatar da hankali daga matsalolin tattalin arzikin Amurka da kanta, musamman bashin da ya kai wani mataki da ba a taɓa gani ba da kuma ƙaruwar kuɗin ruwa. Ya ce ƙara dogaro da manufofin da suka gaza zai jawo wa Amurka ƙarin shan kayi da kuma ƙiyayyar al'ummar Iran. Araghchi ya ƙara da cewa ta'addancin tattalin arzikin Amurka na barazana ga tattalin arzikin duniya da kuma ikon ƙasashe na tafiyar da harkokinsu. Inda suke ganin cewa tabbas ya yi watsi da duk wasu kalamai da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya bayyana. Sannan kuma halin da ake ciki dai, ƙasar Iran ta ci gaba ne da ƙara kira ga ƙasar ta Amurka akan cewa matuƙar ana buƙatar a zo a zauna a teburin sulhu a yi sulhu, to ya zama dole ne a mutunta muradun ƙasar Iran, domin Iran ƙasa ce mai cin gashin kanta, kuma ƙasa ce da take da iko, kuma ƙasa ce da ba za ta iya durƙusa wa kowace ƙasa a duniya ba matuƙar idan ana buƙatar a kawo ƙarshen wannan rigima. Iran ta bayyana akan cewa a shirye take domin kawo ƙarshen wannan takaddamar, amma fa sai dai a yi gaskiya da gaskiya, kuma dole ne a mutunta muradun Iran. Ba wai sai an zo an zauna an fara maganar sulhu kuma can a ji Amurka ta sake kai wasu hare-hare ba. Iran ta bayyana kan cewa ba za ta yarda da irin waɗannan munanan abubuwa da Amurkan ke yi ba. Haka zalika dai, shin ana barazanar ko Iran za ta iya kai wa ƙasashen Turai hari? Iran na iya kai harare kan sansanin sojin Amurka da ke Turai idan Donald Trump ya sake kai wa Iran hari, a cewar jaridar Financial Times, inda suka bayyana kan cewa Iran ta bayyana kan cewa za ta iya kai wasu harare kan ƙasashen Turai matuƙar idan Trump ya sake kai musu hari. Kamar yadda gidan jaridar Financial Times ta rawaito, wadda ta ce ta samu wannan bayani ne daga majiyoyin da ke kusa da hukumomin Iran. Don haka idan haka ta faru, zai iya faɗaɗa girman yaƙin sosai, domin rikicin zai iya wuce iyakokin Gabas ta Tsakiya ya bazu zuwa wasu yankuna, matuƙar idan ba san yadda za an kawo ƙarshen wannan rigimar ba. Domin a halin da ake ciki ana jin kishin kishin kamar Iran za ta iya kai har-hare zuwa ƙasashen Turai, wanda hararen da Iran za ta kai zai iya barin yankin Gabas ta Tsakiya. A lokaci guda kuma Iran na fuskantar wata matsala daban. A cewar gidan jaridar CNN, Tehran na ci gaba da rasa cikakken iko akan mashigar Hormuz, ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin ruwa da ake bi wajen jigilar man fetur da samar da shi a duniya. Mashigar Hormuz na da matuƙar muhimmanci ga kasuwannin makamashi na duniya saboda babban kaso na man fetur da iskar gas da ake fitarwa daga ƙasashen Gulf na ratsawa ne ta wannan hanya. A cewar jaridar Financial Times, jami'an tsaron Iran na nazarin yiwuwar kai har-hare kan wuraren da Amurka ke da muradunta a kudu Maso gabashin Turai. Daga cikin wuraren da ake ganin za su iya zama ababen kai wa hari akwai sansanin jiragen sama na Bezmer da ke Bulgaria. Jaridar ta ce majiyoyinta sun bayyana cewa watan da ya gabata Amurka ta samu izinin amfani da sansanin domin sake cika man jiragen sama. Wannan wuri da ake ganin Iran ɗin za ta iya kai wa hari shine Cyprus. A watan Maris an kai hari da jirgi mara matuki kan sansanin sojin Birtaniya na Akrotiri da ke tsibirin Cyprus. A lokacin, jami'an ƙasashen Yamma sun yi hasashen cewa Iran na iya kasancewa tana da hannu a harin, sai dai sun ce mai yiwuwa an harbo jirgin ne daga ƙungiyoyin da ke da alaƙa da Tehran maimakon a turo shi kai tsaye daga Iran. Haka kuma jami'an tsaron Iran na nazarin yiwuwar kai hare-hare kan kebul ɗin intanet da ke ƙarƙashin teku a yankin mashigar Hormuz idan rikici ya ƙara tsananta. Majiyoyi da suka zanta da Financial Times sun ce tsaurin matsayar da Tehran ke nunawa a yanzu na da alaƙa da sauyin fahimta tsakanin shugabannin Iran. Ana ƙara samun masu ra'ayin cewa wani sabon yaƙi tsakanin Iran da maƙiyanta ba abin mamaki ba ne, sai dai tambayar ita ce yaushe zai ɓarke. A halin yanzu kuma tattaunawar dawo da cikakkiyar 'yancin zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigar Hormuz ta tsaya cik. A ranar Talata Trump ya ce a halin yanzu babu wata tattaunawa ko wata hulɗa da aka shirya da Tehran. Wakilan Rundunar Kare Juyin Juya Halin Musulunci ta Iran da sauran manyan hafsoshin soja sun yi gargaɗin cewa idan wani sabon babban yaƙi ya ɓarke, Iran na iya sauya dabarunta na baya. Wato kamar yadda suka yi gargaɗin Amurka da kuma sauran ƙasashen da suke yankin Gabas ta Tsakiya. Iran ta gargaɗi da babban murya, tana ƙara nanata akan cewa idan aka sake yaƙi ya sake ɓarkewa, to fa Iran za ta ƙara fito ne da wasu sabbin dabarun yaƙi wanda tabbas ya gigita duniya. A baya Tehran ta fi mayar da hankali ne wajen kai harare kan sansanin sojin Amurka, makamashi da sauran muhimman wurare a Gabas ta Tsakiya, amma yanzu wasu wurare da ke wajen wannan yanki ma na iya zama ababen kai hari kai tsaye. Ɗaya daga cikin waɗanda suka yi magana da Financial Times ya ce idan Amurka ta ɗauki matakin da Iran ke gani a matsayin tsokana ko hari, to komai zai iya faruwa. Idan Amurka ta tsallake iyaka, Iran za ta kare kanta ko ta halin ƙaƙa, za ta fita daga wannan yanki ta kuma kai harare har zuwa Turai. Iran ta taɓa gargaɗin Birtaniya a baya cewa sansanoninta na soja za su iya zama ababen farmaka matuƙar idan bata daina taimakawa ƙasar ta Amurka ba. Iran tana ci gaba da ƙara gargaɗi da babban murya. A watan da ya gabata, rundunar IRGC ta bayyana cewa duk wani sansani da aka yi amfani da shi wajen kai hari kan Iran za a ɗauke shi a matsayin halastaccen hari. Wato Iran ta gargaɗi a baya kan cewa duk wanda ya sake ya ba da wani ɓangare na ƙasarsa, ya bai wa Amurka wani ɓangare na ƙasarsa suka kai wa Iran hari, to Iran za ta kai hare-hare kan wannan ƙasashen. Siddharth Kaushal, wani masani a cibiyar binciken harkokin tsaro ta Birtaniya, ya bayyana barazanar da Iran ke yi na kai hare-haren makamai masu linzami kan Turai a matsayin gaskiya ce, amma tana da iyaka. Ya ce Iran na iya amfani da makamai masu linzami masu matsakaicin zango, ciki har da waɗanda ke cikin jerin makaman Shahab, domin kai hari kan wuraren Amurka da ke kudanci da kuma kudu maso gabashin Turai. Sai dai irin waɗannan makamai na iya fuskantar matsaloli wajen kaiwa inda aka nufa da kuma yin tasiri yadda aka so saboda tazararsu daga wurin da aka harba su. To a halin da ake ciki fa, ƙasar Iran ta bayyana kan cewa ita fa shirye take ta kowane fanni. Duk gefen da aka taɓo ta, ta bayyana kan cewa ita ma ta shirya ta kowane fanni.